Ibadihi allazina istafa ibadallah. Dan uwa, wannan khutba ta mu tana magana akan wasu ladubbuka da azkar da addu'o'i da aka shar'anta wa musulmi a lokacin da ake ruwa, kafin zuwan ruwa, ko kuma lokacin da ruwa ake sabka, ko kuma lokacin da ruwa ya ƙare, wa'inda ake yi. Yan uwa, mu san da cewa addinin musulunci ya bibiye mu a dukkanin shiga da wuce namu, ya koya mana ladubbuka da hukunce-hukunce da kuma addu'o'i. Daga cikinsu dai mu kiyaye wannan sharaɗukan da aka gaya mana ko kuma wanda za mu gani insha Allah na azkar da ladubbuka a lokacin saukar ruwa ko kuma alamun ruwa in sun zo. Yana daga cikin shiryawar musulunci, lokacin da ka ji tsawa ta zo, ra'adu kenan, ta kwaran kwatsa yanzu ba haushe, wanda bai halitta ba a yi rantsuwa da ita kamar da wasu suke yi. Lokacin da ka ji tsawa ta kwaran kwatsa ta zo, zikirin da aka shar'anta ba: subhanallazi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifati. Wannan aya ce daga cikin ayoyi ta suratul Ra'd. Ana so duk lokacin da ka ji tsawa, ihun ruri na tsawa da walƙiya, ana so ka dinga yin wannan addu'a: subhanallazi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifati. Kowa ya ƙoƙarin riƙewa, ya ƙoƙarin kiyayewa. Ya daga cikin jahilci da maguzanci, a kwanan nan ana ruwa, na ji wani da aka yi tsawa yake ta riƙe ta, riƙe ta. Yani Allah ne zaka cewa ya riƙe? Rashin kunya ta yi yawa, da jahilci da rashin kunya. Wayan an yi tsawa mutum ya dinga cewa riƙe, riƙe, riƙe. Allah ne zaka dinga cewa riƙe? Subhanallah. Wallahi a lokacin saukar ruwa da akwai kafircin da ake yi da maguzancin da ake yi, wallahi ba a saurara. Kaga mutum yana dariya yana riƙe, wani kuma kaga yayi ihu, wani kaga yayi ruri. Amma ga azkarin da aka koya ma. To dan haka kowa ya koya ya riƙe. Insha Allah azkarin za mu haɗe su ba tare da tarjuma ba ganin lokaci insha Allah. Idan wannan ita ce addu'a: subhanallahi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifati. Sahabin manzon Allah Abdullahi bin Zubair, da ga Asma'u, da ga sahabiya, da ga Abdullahi bin Zubair, jika ga sahabi Abubakar radiyallahu anhu, kuma ɗaya daga cikin khalifofin musulmi, ya kasance idan ya ji wannan tarnatsa ko kuma takwaran kwatsa karanta, in ya ji yana yin shiru, yana ladabi. Gargaɗi ne Allah yake ma, kai kuma ka ci gaba da surutunka. Yana shiru, ana so ka yi shiru, ka saurara, ka dakata, surutun da kake da komai ka dakata. Ya kasance yana yin shiru, ya ce subhanallazi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifati. Ya ce wannan ma wa'idi ne, gargaɗi ne, iraki ne ake wa mutanen ƙasa, wa'azi ne ake ma. Wallahi duk lokacin da kaga tarnatsa, kaga ƙaran ta tsorata ka, to wannan gargaɗi ne ake ma, ka san ƙudurar Allah da ikon Allah. Mala'iku ma faɗuwa suke gaban Allah in suka ji irin wannan, tsoro suke ji. Kai kuma amma lokacin za ka dinga kallon fina-finanka, wani ma yana zina, subhanallah, wani yana sabawa Allah, yana yaudara, yana yin ayyuka na asha na zunubi. Allah kiyaye. Wannan nukta ce mai muhimmanci wanda dama mutane ba sa kiyaye. Haka kuma in iska ta zo, mutum ba wasu surutai ba zai dinga yi na banza da wahi. Da akwai addu'a da manzo Allah ya koyar: Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi. Kana roƙon Allah ya kare, ya baka alkhairin da yake cikin iskar nan da alkhairin da aka turo ta domin shi. Kana neman tsari Allah ya kare ka da sharrin iskar nan da sharrin da me yake suna yake cikin ta da sharrin da aka turo ta da shi. Iskar za ta iya kasance ta azaba ce, za ta iya kasance da akwai musibu da rashin lafiyoyi a cikin ta. Ga ka dinga kiyayewa, yana daga cikin shiryewar mazala. Sannan idan aka samu ƙarancin ruwa, amma mu alhamdulillah yanzu ana samun ruwa akai akai. Idan aka samu ƙarancin ruwa, ruwa baya zuwa, ba zuwa ba za a dinga sabki alqur'ani, a je a dinga jan lazimi, la haula da wani makamanta haka, ba shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koyar ba. Da akwai zikiri da sallah da manzon Allah ya koyar, shi ya kamata a yi. Daga cikin addu'o'in da manzon Allah ya koyar na neman ruwa, na neman shayarwa, kuma ba a yi damiya, ba a sa manyan kaya, ba a sa sababbin kaya ko kaya masu ƙetare kai. An shar'anta ma in za a yi roƙon ruwa, kayan ka sa shi a baibai. Haka manzo Allah yake juya tuwashi dan nuna kaskanci da buƙata zuwa ga Allah madaukakin sarki. Amma da dama za mu ga guri ne na nuna manyan kaya da manyan gari da sauransu. Kaga duka an saba wa koyarwar manzo Allah sama.
Shi yasa za mu ga galiban za ga wani abu ruwan in ya samu ba mai albarka ba wani lokaci, wani kuma in ya samu da ɓanna, wani kuma in ya samu abincin ya ki samu abin da ake buƙata na samu na ruwan ya ki samu. Shi yasa kiyaye dokokin addu'a da ta neman ruwa yana da muhimmanci. Daga cikin addu'o'in da manzo Allah sai yake yi, wani lokaci yana masallaci aka ce mishi ana buƙatar ruwa, ruwa ya ki zawa, manzo Allah ya mana addu'a, kai tsaye daga hannu. Kina ana daga hannu lokacin da ake addu'a ta roƙon ruwa, ya daga hannu har ana ganin hasken hamatan shi, domin a lokacin su rida'i ne suke sa, ba riga bace ba suke sa. Manzo Allah sai yake cewa Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. Aka ga addu'a da aka koya mu, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. Sannan kuma a wata ruwaya Jabir bin Abdullah yake cewa manzo Allah ya kasance daga cikin addu'ar da yake a lokacin neman ruwa yana cewa Allahumma asqina ghaythan mughitha mari'an nafi'an ghayra darin ajilan ghayra ajil. Allahumma aghithna ghaythan mughithan mari'an nafi'an ghayra darin ajilan ghayra ajil. Wannan yana daga cikin addu'o'in da manzo Allah yake a lokacin neman ruwa. Haka kuma yana daga cikin addu'ar da manzo Allah sama yake yi, ka wanda Anas bin Malik ya rawaito, Allahumma asqi ibadaka wa bahaimaka wanshur rahmatika wa ahyi baladaka almayyit. Allahumma asqi ibadaka wa bahaimaka wanshur rahmatika wa ahyi baladaka almayyit. Yana daga cikin addu'o'in da manzo Allah yake yi. In baka iya ba, ana iya koya maka ma'anarta, ka riƙe da Hausa kafin ka iya riƙe lafazin na Larabci. Kowa ya ƙoƙarin neman malamin da yake kusa da shi na sunna ya koya mishi wayannan azkaran. Allah taimaka. Da akwai su dukansu a cikin littattafai na azkar na Hisnul Muslim. Sannan yana daga cikin sunna ta neman ruwa shine sallah ta istisqa'i, sallah ta neman shayarwa, shine raka'a guda biyu. Bayan raka'a biyu liman zai fito ya yi khutba. A wannan khutbar tashi zai tsawata mutane akan su bar zunubi, su bar yin ayyuka na asha, su tuba zuwa ga Allah, su yawaita yin istighfari, yayi ya ɓata rai, yayi jan ido ta kwatanta mutane kowa ya tuba, ya jaddada tuba, domin tuba da istighfari yana yawan karuwa kamar da Allah maɗauki sarki ya bayyana a cikin Alƙur'ani. Sannan kuma bayan haka sai liman ya juya ya kalli gabas bayan ya gama khutba, ya ɗaga hannu ya yi ta addu'o'i da azkar na neman shayarwa, Allahumma aghisna, Allahumma aghisna, har sai an ga alamun zuwa ruwa. Za a dinga yawan maimaitawa har an ga an samu biyan buƙata. Amma yanzu malamai yan damfara sai suke cewa a zo a yi sabkar Qur'ani, ba shi ba aka koyar. Wallahi kowa ya san da cewa wannan ba shi ba ne ba sunan manzo Allah. Kawai an shirya ne don a ci kuɗin al'umma, ɗan kasuwa da gwamnati, amma ba shi ba ne ba koyar manzo Allah. Sabke alqur'ani, yin hailala, yin waye, yin waye, ba koyar manzo Allah ba ne ba. Komai da akwai abin da aka tsara. Allah ya taimaka, Allah san alkhairi. Yan uwa, mu san da cewa yana daga cikin koyarwar manzo Allah sama a lokacin da ruwa yake sauka ana so ka dinga yin wannan addu'a, Allahumma sayyiban nafi'an, Allah ka sanya shi ya zo mai zawwa a hankali a cikin daɗi kuma ya zamto mai amfani. Allahumma sayyiban nafi'an, batta da yawa, batta da wahala, an ana cikin ruwa ita ake so ka dinga yi. Sannan yana daga cikin koyarwar manzo Allah, idan ana cikin ruwa ka dinga cewa rahmatun rahmatun, ma'ana shi ya Allah sanya wannan ruwan ya zamto ruwa ne na rahma, ruwa ne na rahma, ruwa ne na jin kai, ba ruwa ba ne ba na azaba. Ana so ka dinga yin haka. Manzo Allah ya kasance yana yin haka. Manzo Allah ya kasance, yanzu Aisha take cewa idan ya ga alamun iska ta taso yana rikicewa, ana ganewa daga fuskar shi, hankalin shi ba a kwantawa, ka aje azaba ce ta. Amma nawa wasu ana iskar ma suke tashi su tayi wasu arefar wasu hanyar mer'afin matasa su dinga yin zinaci zinaci. Wasu ana cikin yin iska a lokacin ma wani zai kunna radiyo ya dinga san shan kaɗe-kaɗe da sauransu. To manzo Allah hankalin shi tashi yake in ya ga alamun iska da hadiri ya taso, ka aje azaba ce, ka aje tashin kiyama ce. Hankalin shi baya kwantawa sai an fara ruwa. Kuma in an fara ruwan dai hankalin shi baya kwanta, ya kasance yana cewa rahmatun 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 rahmatun, ya Allah ka sanya shi zanto ruwa na rahma na jin kai. Domin ruwa na iya kasance ruwa na azaba, ruwa na iya kasance da akwai al'ummar da aka hallaka su da ruwan sama, aka buɗe musu ruwan sama, aka rubuɗe musu ruwan ƙasa, mutanen annabi ne. Don haka mutum ya dinga kiyaye askar ɗin nan. Allah ce maka da sanar kai, Allah ba mu damar yi. Sannan yana daga cikin sunna abin da kurewa manzala take, in an ruwa ya fara sabka ka buɗe wani ɓangare na jikinka ya taɓa jikinka, domin ruwan sama albarka ne.
Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana ya ce mun sauko ruwa daga sama mai albarka. A ƙarƙashin haka malamai suke cewa ruwan sama na da albarka, kana iya shan shi domin neman waraka, kana iya yin wanka da shi domin neman waraka, yana da albarka. Ba laifi ba ne ba mutum ya amfani da shi domin neman waraka, domin neman albarka ta ruwan sama. Manzo Allah sa sama a wani bulaguro ya kasance ana ruwa sai ya buɗe jikin shi ruwa don ya taɓa, sai sahabbai suka ce me yasa kai haka? Yace domin sabo ne daga gurin Ubangijinmu, ina so ya taɓa jikina saboda albarka shi, sabo ne daga gurin Allah Maɗaukakin sarki. Kenan yana da muhimmanci mutum ya dinga kwatanta haka. Sannan kuma malamai suke cewa yana daga cikin gurare na amsa addu'a lokacin da ake amsa ruwa, an ake ruwa. Duk lokacin da ake ruwa ana kusa ne da aka amshi addu'a. Kai yana daga cikin gurare na ijabatu du'a. Duk addu'a ka ta alkhairi na duniya da lahira ka bujiro wa Allah a wannan lokacin, domin bawa a wannan lokacin da ake ruwa galiban yana cikin firgici da tsoro, hankalin shi a yi a ƙare lafiya. To a wannan lokacin yana da gurin istijabatu du'a. Manzo Allah ke cewa gurare guda biyu tabbas sai in an yi addu'a ba a maida su. Guri na farko lokacin da ake kiran sallah, ya tabbata tsakanin kiran sallah da kuma tada iqama. Sannan kuma guri na biyu shine lokacin da ruwa ke sakowa. A wani hadisi manzo Allah ke cewa ku nemi amsa addu'a ku a gurare guda uku: lokacin da ake yaƙi na musulunci kenan, da lokacin da ake tada sallah kenan lokacin iqama, da kuma lokacin da ruwa yake sakowa. Yan uwa, yana daga cikin azkar ɗin da ake yi a lokacin da aka riga aka gama ruwa. Kaga wannan mun ga kafin ruwa, mun ga lokacin da ake ruwa, yanzu bayan an gama ruwa yana daga cikin azkar ɗin da ake: mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi. An mana ruwa da fadalar Allah da rahma Allah da jin kan Allah. Ibada ce, godiya ce ga Allah maɗaukin sarki, neman albarka wannan ruwan. Mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi. Sannan kuma in ruwa ya zo ya yi ƙarfi aka rasa yadda za a yi, ya yi ƙarfi, ya yi ƙarfi, to ga addu'a da manzo Allah ya koyar: Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma ala al-akami wad-dirab wa butun al-awdiya wa manabit ash-shajar. Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma ala al-akami wad-dirab wa butun al-awdiya wa manabit ash-shajar. Abinda kake ni kana cewa ya Allah, wannan ruwan ya ishe mu a nan gurin, a kai shi gurin da ake buƙata. Allah kai shi saman duwar watsi, kai shi saman tudu, Allah ka kai shi cikin falfajiyar da suke tsakanin tudun nan, Allah ka kai shi guraren da ake buƙata na shukoki. Kaga ba a yi ba asarar ruwan, ka yi addu'a yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya koyar. Dan uwa, wannan shine koyarwar musulunci game da al'amari na ruwa. Al'amari ruwa al'amari ne na lokaci ne wanda dole kowa ya jaddada tsoron Allah, ya jaddada koma zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Al'amari na ruwa, addinin musulunci ya bashi muhimmanci, kusan hukunce-hukunce da ladubbuka da dama aro-aro. Wannan kaɗan daga cikin hukunce-hukunce da ladubbuka na lokacin ruwa ne muka yi bayani, kuma insha Allah dai zuwa gaba wani lokaci za a ƙara yin bayani ga malam insha Allah ina nan. Abinda muka faɗi daidai Allah sai ya cikin mizanin hasan, kuma abinda muka yi kuskure Allah gafarta mana. اللهم إنا نسألك الجنة وما يقربنا إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما يقربنا إليها من قول أو عمل. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين. اللهم ارحم علمائنا وآبائنا. اللهم احفظ علمائنا وآبائنا. اللهم اجعلنا على هذا الدين قائمين متمسكين به. اللهم إنا نسألك الخير والبركة في هذا الموسم من الأمطار. اللهم إنا نسألك الخير والبركة في هذا الموسم من الأمطار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا. اللهم استجب دعاءنا، فإننا عبيدك لنا حاجات وقضايا اقضها يا رب العالمين. اللهم احفظ دولتنا، اللهم احفظ دولتنا نيجر، واحفظ حكامها وجميع القائمين عليها. اللهم أصلح ولاة أمورنا، اللهم أصلح ولاة أمورنا. اللهم احفظ هذه هذا الإقليم، إقليم زندر. اللهم احفظ هذه المدينة، اللهم احفظ هذه المدينة. نسأل الله تبارك وتعالى أن يغفر لجميع موتى المسلمين. نسأل الله تبارك وتعالى أن يغفر لجميع آبائنا وأمهاتنا. نسأل الله تبارك وتعالى أن يغفر لعلمائنا وشيوخنا، وأن يحفظ الذين هم على قيد الحياة. نسأل الله تبارك وتعالى أن ينفعنا، أن يعطينا علما نافعا وقلبا خاشعا ذاكرا. أقيموا الصلاة،